Da yake bayyana tafarkin Ahlus sunna wajen kafa hujja da tafarkin yan bid'a. Mun daɗe sosai muna sukuwa cikin manhaju Ahlus sunna, amma a makon da ya gabaci wannan karatu mun shiga babi na biyu, maslakul mubtadi'a fi ta'amul ma'a nusus shari'a, wanda a cikin sa ya bayyana mana ya yan bid'a suke ta'amuli da nassi na Allah da na manzon Allah. Ya maida wato alƙiblar hulɗar ‘yan bid'a da nassi zuwa al'amura guda uku, kuma ce tuwa su guda uku. Na farko, idan nassi ya saɓa ma sauransu, su yi jifa da shi, su jefa shi bola. Na biyu, su yi amfani da shi amma su lalata shi, su canza masa ma'ana. Wannan yana da yawa. Ko a ɗauko aya a ɗora ta ba inda take ba, ko a ɗauko hadisi a canza masa ma'ana da sauransu. Ya ce na uku, su samar da wasu tuwasu daban na kafa hujja wanda Allah da manzo bai saukar da su ba. Kamar wanda za su ce maka mafarki hujja ne, wani ma ba mafarki ba, ce maka zai na ga manzo Allah ido da ido. Ai yanzu yanzu ya tashi da nan, kai rashin sa yanzu yanzu ya baro daga. Kuma ya ce min kaza, ya ce min kaza, kuma su kafa hujja ne. Kaga wannan bai cikin tuwasun addini cewa manzo Allah ya faɗa maka abu bayan rasuwarsa. Babu wannan addinin musulunci. Sai ce to kowace ƙungiya da abin da take yi. Ya ba mu cikakken bayani na yadda suke da taurin kai wajen ture nassosi na Ƙur'ani da hadisi, musamman dai na hadisi. Ya kawo mana misalai masu yawa a kai. Sannan ya faɗi yadda suke tuhumar annabawa da cewa ba su yi cikakken bayani ba, su adda bayani. Ko su tuhumci annabawa da cewa ba su gane ba. Wani lokaci ma sukan tuhumi annabawa da ƙarya, wal iyazu billah. Wannan kan sai irin su gulat daga cikin jahamiya da philosophers, wannan suna ƙaryata manzannin Allah da gangan. To sannan malam ya bayanin tushen su na biyu, wato yadda suke wasa da nassosi na shari'a. Na farko ya ce wani lokaci sai su karɓi Ƙur'ani su ce ba su karɓar sunna. Wannan wata hanya ce ta dabarar tunkuɗe addini. Ƙur'ani da sunna haɗe suke, tagwayen juna ne, ba su rabuwa. Sai su ce mun ɗau Ƙur'ani kuma ya ishe mu. Wani lokaci a ƙur'anin ma su karɓi wani su ture wani. Yu'minuna bi ba'd al-kitabi wa yakfuruna bi ba'd. Sai ya fara kawo mana misalin khawarij da yadda duk nassin da ya zo mai ƙyaci mai nuna sai an halaka, to su suna tare da wannan nassi. Duk nassin da ya zo mai nuna za a tsira ba su tare da shi. Za ka duk inda aka ce man shaida an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah dakhala aljanna, ba su tare da wannan nassi. Amma inda aka ce man qatala mu'minan wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam, ahatu suna nan. Kaga sun ɗauki wasu ayoyin sun bar wasu. Akasin murji'a, su kuma murji'a sun ɗau waɗancan, su kullum aljanna sak. Su kaman tsarin kiristoci suke. In dai ka yarda da annabi Isa alaihi salam, duk abin da za ka yi baka halaka. Wannan shine abin da mutaakhira na baya bayan ɗan ɗariƙu suka ɗauka, cewa in dai ka bi ɗariƙan mu duk abin da kai bai cuta. Wannan murji'anci ne. Don haka za su ɗauki duk wani nassi na falala su ɗabbaka shi. In aka zo ga nassi na tsoratarwa, misali la yadkhulul jannata man kana fi qalbi mithqalu dharratin min kibr, ba su aiki da wannan. Zaka suna da girman kai, suna da izza, sauran abubuwa. Ma'ana dai sun ɗauki wani ɓangare na Ƙur'ani sun bar wani. To ai mu ba mu son, wato kaji wani ɗan Tijjani ya ce wai har da mu ƴan izala ko ba mu so sai ya kai mu aljanna saboda ta gidan ubansa ce. To kaga wannan shi al-akhdhu bi ba'd al-kitabi wa radd al-ba'd.
Al-iman bi ba'd al-kitab wal kufr bi ba'd. Ka ɗauka cewa kawai ga wani abu da in ka yi shi shikenan mutum zai shiga aljanna da gairi hisab. Tatsuniyoyi iri-iri suke ruwaita, kuna jin su yanzu zamanin social media ne, ba abin da ɓoye. Kuna jin wali mai kaza, wali mai kaza, wali mai kaza ko? Wani waliyin ma in ranar mutuwa ka ta zai hana ka mutuwa. Wani waliyin in ba a rubuta maka haihuwa ba zai sa a baka. In aka je lahira kuma, to da kai da ka bi shi, da matanka, da ɗiyanka, da zuri'arka, da abokanka. Kai wani waliyin ma ganin sa ɗin ka taɓa ganin sa ba ka shiga wuta. Kaga duk wannan murji'anci ne suka kwaso suka sa cikin ɗariƙu wanda asalin ɗariƙun nan an kafa su don taskiya, don tsarkake zukata, don gyaran zukata. An kawo ɗariƙu asali don a koya ma mutane training zukata akan alheri, da hana musu cuta, a hana ka hasada, a hana ka gilli, a hana ka abubuwa da Allah bai yarda da su ba. To amma a hankali hankali ita bid'a kaɗan ake ƙaro, ake faro ta, sai ta faɗi har sai ta koma haka. Na uku ya ce idan duk ba su yi wannan ba sai su yi ma annabi ƙarya, ko kuma su yi renon abin da aka ƙarya. Wani ba shi ka ƙaga ƙarya ba, amma renon ta yake. Inda aka jefa manzo Allah ƙarya sai ɗauko ta ta watsa ta, ya ta kula da ita, ya ta ba ta kariya. Don haka kwata-kwata bai cikin tsarin 'yan bid'a su tantance sunna, su ce ga ingantacce ga wanda ba ingantacce ba. Wanda yana cikin manyan manyan ayyukan magabata shine dalilin wallafa Sahih Bukhari. Saboda hadisai duk tattare suke a haɗe wuri guda. Bukhari ya ce to ni abinda zan yi zan ware ingantattu wuri guda. Muslim ya zo ce ni ma zan yi irin wannan aiki. Akwai wasu da suka yi ban da su. Wani kuma bai wallafa ingantattu zalla ba, amma ya bibiyi kowane hadisi ya yi masa bayani, bayanin ilal nashi, abinda zai sa ya inganta ko ya sa ya rauni. Suna nan cikin littattafan malamai magabata iri-iri. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani da ya zo daga baya-bayan nan sai ya tantance, ya fitar da silsilatul hadith sahiha, ya fitar da silsilatul hadith da'ifa wal mawdu'a wa atharuha sayyi'a ala al-umma, wannan kuma silsilatul hadith sayyi'a wa shay'un min fiqhiha. Sannan ya zo ya bi Bukhari ya masa mukhtasar, ya bi Muslim ya masa mukhtasar, ya bi Abu Dawud ya masa sahih da da'if, Nasa'i sahih da da'if, Tirmidhi sahih da da'if, Ibn Majah sahih da da'if, haka haka ya bibi littafi musu hidima. To ba za ka taɓa samu wani wurin yan bid'a ba. Saboda shi ɗan bid'a in ana tantance sunnoni to bid'a sa ba ta samu wurin shiga. To anan ne sai ya kasa su kashi biyu. Mun karanta alfariqul awwal a wancan sati. Alfariqul awwal yace alladhina yata'ammaduna al-kadhiba wat-tazwir fi hadith an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda da gangan suke kaga ma annabi ƙarya. Sai ka misali da yan Shi'a da Jahamiyya. Sai ka magana Imam Shafi'i ce ban taɓa ganin masu shaida ƙarya ba irin shi. Su ƙarya a wurin su halasce in dai addini za ka yi. In dai addini za ka taimaka to ka yi ma annabi ƙarya ka jingina mai daidai ne. Dan za ka taimaki addini da ƙarya? Addini nan gaskiya ne shi. To su ne ya zo ga alfariƙus sani wanda nan ne karatunmu ne yau zai fara. Malati alfariƙus sani shafi na 75 kenan. Alladhina la yakdhibun walakinnahum qad yarwuna alkadhib. Wasu ‘yan bid'a ba ƙarya suke ƙaga ma annabi ba, amma dai suna ruwayan ƙarya. Kaga duk ruwayoyin nan da kuke ji suna fitowa daga Zaria kafin mai su Allah ya karɓi ransa ɗansa ya karɓa. Da wasu da ke fitowa daga Kaduna, da wasu da ke fitowa daga Kano, ruwayoyi ne waɗanda wa'annan 'yan Najeriya ba su kaga su ba. Amma yarwunaha suna ruwaito su, suna watsa su. Sai ce in ma ma ilmin bi annahu kadhib, ko dai sun san ƙarya ne, wa in ma jahalan minhum bi, ko kuma wannan adalci ne na Ahlus sunna, ba duk wanda ka je na sakin ƙarya shi ke ƙarya ba, a'a wani ba shi yayi ta ba, Wani bai san ƙarya ce ba, amma wani kam ya sani. Na ji wani kwanan yana cewa ba don social media ba, sai ce Nuhu ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda babu karatu. Kara-kara ce kawai, ala dole ni ma sai na iya. Kuma inda za ka bi hankali iyawar za ka yi, kowa da koyo ya kan iya. Amma lokacin da ke cikin marhalan koyo, kar ka ce za ka koyar, banna za ka yi. Ka bari sai ka gama koyo ka iya sannan ka yi. Yanzu kun ga malanta ba ta da haddi. Wane ne malam? Kowa bai sani. Malam shine mai wa'azi. A da akwai bambancin ulama ko fuqaha da qussas. Masu wa'azi ba a ɗaukar su malamai. Su masu wa'azi akan su tunatar da kai za a mutu, za a yi hisabi, ka ji tsoron Allah, Allah zai azabta ka in ka cuta matarka, ku kiyaye ƴaƴanku daga kaza, kun gane? Kar ku yi zalunci, kar ku yi ƙarya, kar ku yi sata. Amma fuqaha ko ulama su ne masu karantar da mutane ilimi. Suna da bambanci. Shine Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa, innakum lafi zamanin kasirun fuqaha wa qalilun khutaba, wa sayati ala nasi zamanun kasirun khutaba qalilun fuqaha. Yau masu ilimi na da yawa, masu hawan mimbari kaɗan ne. Nan gaba za a yi ta hawan mimbari, amma masu ilimi a cikin su ‘yan kalilan ne. To kaga yanzu duk mai wa'azi ya zama malam. Alhalin haka ba abin haka ke ba. Al-qussas sanannu ne a tarihi, an yi lokacin da ma ake hana su wa'azi. Saboda sun fi kowa yawan ruwaito ƙarerai. Saboda me? Saboda su content creators ne. So suke kawai su burge mutane, so suke su ba da shawa, so suke a yi musu kabbara, so suke mutane su ji daɗi. Don haka an sha hana su wa'azi. In kuma suna yi, malamai ake tambaya abin da suka faɗa mai hukuncin. To yau su an malaman. Content creators sun zama su ma malamai ne. Don haka da yawan masu wa'azi qussas, akwai har littafai da aka wallafa akan hadithul qussas. Labaran da suke kawo cikin wa'azin sai da aka tattara su aka yi littafai saboda me? Saboda ilahirin su ƙarya ne. Yace wa qad jarra hadha at-tasahul wa at-tafrit ala al-ummati bala'an wa sharran kaseera. Yace to wannan sakaci da aka yi, aka ba da dama ‘yan bid'a suna ta ƙago hadisai suna watsa su na ƙarya, ya ce wannan ya jawo ma al'umma bala'i da sharri mai yawa. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, bari mu ɗan karanta wani abu a can ƙasa cikin lamba ta 2 don ka fahimci Ahlus Sunna kullum adalci muke, ba ta muka ‘yan bid'a kaɗai, har Ahlus Sunna in jahilai ne ko rubabe-rubaben malamai suna ƙarere ga Annabi. Ku saurari abin da yake can ƙasa, sadara ta 3, sadara ta 2 kai. Yace intaqada Ibn Taymiyyah ba'd al-muntasibin ila sunnah. Ibn Taymiyyah ya sha sukar wasu masu jingina kansu ga sunna. Li riwayatin ba'd an-nusus ghayr thabita, ghayr thabita, don suna ruwaito wasu nassoshi da ba su inganta ba, wa banau alaiha aqaid, kuma sai su gina aqidunsu akai. Fa qala, ga abin da Ibn Taymiyyah ya ce a cikin Majmu'ul Fatawa, ya ce yanbaghi an tu'rafa al-adillatu ash-shar'iyyatu isnadan wa matnan. Idan za a yi maganar dalili na shari'a, ya kamata a san shi, a san wanda ya ruwaito shi, a san abin da ya ruwaito. Fal Qur'anu ma'lumun thubutu alfazihi. Shi Qur'ani kowa ya san lafuzan sa tabbatattu ne don babu kure, babu gyara a cikin sa. Fa yanbaghi an yu'rafa wujuhu dalalatihi. Ya kamata a san fuska abin da Qur'ani ke nunawa. Don haka Qur'ani babu maganar wannan aya daidai ko ba daidai, duk ayoyi ba su da matsala. Amma ya za a fassara su? Kun ga wani mai da'awan malanta da na ga ana ta yawo da clips ɗin shi kwanan nan, ya ce fataqabbalaha rabbuha bi qabulin hasanin. Sai mahaifiyar Maryam ta karɓe ta, karɓa mai kyau, ta yi mata tarbiyya. Kaga rabbuha fa gashi kiri-kiri, fataqabbalaha rabbuha, ubangijin ta ya karɓe ta. Amma sai ce wai uwar Maryam, ya zo ya ta sharhi, ya yi ta sharhi, saboda me? Saboda ba tsaya aka yi karatun ba. Kenan aya tana nan daidai take, amma shi ba daidai ba ta ma'ana. Kuma suna nan da yawa. Wasunnatu yanbaghi ma'rifatu ma sabata minha wa ma ulima annahu kadhib.
Yace ta kuma sunna dole ne sai an tantance me ya tabbata, menene ƙarya. Ba kafin ma ya zaka fassara ta, kafin ya zaka fassara sunnan, to shin ta inganta dai, daga annabi take? Fa inna ta'ifatan mimman intasaba ila sunna wa azzama sunnata wa shar', ya ce don ana samun wasu jama'a wanda suna jingina kansu ga sunna, kuma suna ganin girman sunna, suna ganin girman shari'a. Wa dhannu annahum mu'tasamu fi hadha al-bab bil kitabi was sunna, kuma a fahimtar su sun riƙe alqur'ani da sunna. Jama'u ahadith waradat fi sifat, ya ce sun tattaro su hadisai game da sifofin Allah. Ina ma huwa kadhibun ma'lumun annahu kadhib, akwai wanda malamai sun san ƙarya ne. Wa mina ma huwa ila al-kadhibi aqrab, akwai wanda ko ba a tabbata ƙarya ne ba, amma yana kusa da ƙarya. Wa mina ma huwa ila sihhati aqrab, akwai wanda yafi kama da gaskiya. Wa minha ma huwa mutaraddad ko mutaraddid, akwai wanda yana tsakanin nan da nan. Wajalu tilka al-ahadisa aqaida wa sannafu musannafat, amma a haka suka ɗauki hadisan da na gaskiyan da na ƙaryan da wanda ake shakka, duk suka tattara suka wallafa littafai. Wa minhum man yukaffiru man yukhalifu ma dallat alayhi tilka al-hadith, akwai wanda ma zai kafirta wanda bai yarda da abin da ya kawo ba, alhali abin da ya kawo ba gaskiya ne, kuma shi yana da awar sunna. Saboda haka zaman malami kawai ya rubuta ma masallacinsa Masjid Ibn Abbas ko Masjid Ibn Taymiyyah ko Masjid Ibn Baz ko Masjid Sheikh Usman bin Fodi ko Masjid At-Tauhid ko Masjid Al-Aqida, ko bai nuna duk abin da za a yi masallacin sunna ne. Haka mu ne Ahlus sunna, mu ne salafa, duk wannan bai nuna sunna. Sunna manhaji ne, in ka bi shi kai Ahlus sunna ne. Kada kauce masa ko kai an jagorar sunna na ƙasa ko yau dan bid'a kake, saboda tafarki ne, ba ƙungiya ba ce. To mu koma can sama. قال ابن تيمية رحمه الله: ومن المعلوم أن المعظمين للفلسفة والكلام، malai sanannen abu ne waɗanda suke girmama falsafa da ilmul kalam, almutaqidina li madmuniha, wanda sun yarda da abin da ke cikin falsafa din, hum ab'adu an ma'rifatil hadith, sun fi kowa nisa ga sanin hadisi. Duk wanda ya shagaltu da philosophy bai sanin hadisi. Saboda me? Saboda sun yi hannu riga. Philosophy harka ce ta mantiki, harka ce ta hankali, harka ce ta nazari, harka ce ta tunani, harka ce ta jayayya, harka ce ta an yi anci. Mun ga ba cikin hadisi ba. Hadisi annabi ya faɗa mun yarda. Yace wa abadu an ittiba'ihi min haula, sun fi kowa nisa daga biya hadisai. Hadha amrun mahsus, wannan sanannen abu ne, ana ji da shi. Bal idza kushifat ahwalu, idza kashafta ahwalahum wajadta min ajhal an-nas bi aqwali sallallahu alaihi wasallam wa ahwalihi wa bawatin umurihi wa zawahiriha. Yace kai in ka kuranye ka kware yanayinsu, za ka tarar da 'yan falsafa sun fi kowa jahiltar maganganun annabi, sun fi kowa jahiltar yanayi da ɗabi'un annabi, sun fi kowa jahiltar al'amuransa na bayanai da ɓoye, ba su san su ba. Hatta la tajidu kathiran min al'ammati a'lam bi dhalika minhum. Zaka isko da yawa daga cikin gama garin su, da yawa daga cikin gama garin mutane sun fi malaman 'yan falsafa sanin maganganun annabi da ayyukansa da yanayinsa. Wala tajidannahum aw wala tajidahum la yumayyizuna baina ma qalahu rasulu ma lam yakun. Haka suke duk inda yan falsafa suke, ba su bambance me annabi ya faɗa me bai faɗa ba. Bal qad la yufarriquna baina hadithin mutawatirin anhu wa hadithin makdhubin mawdu'in alayhi. Ba su bambance hadisi mutawatiri wanda duk an san da shi da hadisi na ƙarya wanda kago shi akai, duk ɗaya ne a wurin su da qala rasulullah qala rasulullah. Wa inna ma ya'tamiduna fi muwafaqatihi ala ma yuwafiqu qawlahum. Abinda suke dogara gare shi wajen bin annabi shine zan abin da annabi ya faɗa ya daidai da su. Su da suna da nasu, don aka zo da hadisi da ya daidai da nasu, ba ruwansu da bincike, gaskiya ne ƙarya ne gaskiya ne. In ya saba ma nasu, ba ruwansu da bincike, kawai ƙarya ne tunda bai daidai da nasu ba. Sawa'un kana mawdu'an aw ghayra mawdu'.
Hadisin na ƙarya ne ko ba na ƙarya ne ba. Fa ya'diluna ila ahadith ya'lamu khassatu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam bi darurati yaqiniyyati annaha qawlu. Sai su taho da hadisan da duk wanda adda ilimi dangane da annabi yaqinan ya san wannan maganar annabi ce. Wa hum la ya'lamuna muradahu, su ba su gane manufar annabi ba. Bal ghalibu ha'ula'i la ya'lamun ma'ani al-Qur'ani fadlan an al-hadith wala ma'ani. Yace kai da yawan waɗannan Qur'anin ma ba su san ma'anarsa ba, bale ma'anonin, bale hadisi. Min aina yakunu arifan bil haqa'iqi al-ma'khudati an rasul? Irin wannan ya za a iya zan ya san wato abubuwan da aka cirato na hakika daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Wannan duka magana Ibn Taymiyyah ce a mujalladi na 4 na Majmu'ul Fatawa nan. Wallahi ran kai wasu rashin, wallahi rashin sani ne wasu. Eh, haka girma kuma kai karatu dole a samu matsala. وقال أيضا كما شيخ الإسلام ياتي: وأما أهل الأهواء ونحوهم فيعتمدون على نقل لا يعرف له قائل أصلا، لا ثقة ولا معتمد. Yace ‘yan bidi'a su ne ahlul ahwa da ire-irensu. Yace fa ya'tamiduna ala naqlin, kullun zaka sun dogara ga abin da aka cirato, la yu'rafu lahu qa'ilun aslan, ba amma san waye faɗe shi ba. Magana ce kawai haka za su kotu, ba a san waye faɗe ta ba. La siqatun wala mu'tamad, ba wani wanda aka yarda da shi ne ko aka dogara da shi ya ruwaito ta ba. Wa ahwanu shay'in indahum al-kadhib al-mukhtalaq, abin da yafi komai sauƙi gare su shine su kawo maka ƙarya wadda aka kaga. Wa a'lamu man fihim la yarji'u fi ma yanqulu ila umda. Wanda yafi kowa ilimi cikin yan bid'a, zaka isko in ya cira tu abu bai zuwa ya binciko wane ne madogara wannan abin da ya cira, kawai dai ya gani an faɗa. Wa ruwiya, an ruwaito. Bal ila sama'atin anil jahilin wal kazzabin, zaka yana an jiyo daga wasu wanda jahilai ne da makaryata, wa riwayati ahlil ifkil mubin, da riwayoyin masu kagan ƙarya bayyana. Wa qala Shatibi rahimahullah fi bayan ma akhadha ahlul bid'ah fi al-istidlal. Imam Shatibi yana da littafai biyu masu tarin muhimmanci, mun sha magana su. Akwai al-I'tisam, duk wanda ke so san ta'silin bid'a, menene bid'a ne ba bid'a ba, ya karanta al-I'tisam na Imam Shatibi. Shine farko wanda ya fara rarrabe bid'a da masalih al-mursala. Dan da zaka yanci to ai kowa ma na bid'a, ai rigar kama bid'a ce, mota bid'a ce, jirgin sama bid'a ce. Wannan masalih mursala ake kira su, ba bid'a ake kira su. Bid'a cikin ibada ake yin ta. To ai da jirgin sama kake zuwa hajji. Wannan wasila ce ta zuwa hajji, ba cikin hajjin ba ne. A wurin hajjin ma manzo Allah ya hau abin hawa, in na hau mota na tafi bai bid'a ba, iyaka abin hawan zamanin sa daban na zamani na daban. Ko haka ba? Kuma manzo Allah ba da kafa ya tafi da Madina zuwa Makka. So abin hawan da ya ci gaba ba ibadar ta ci gaba ba, ibadar tana nan yadda take. Ranar tarwiya za a yi ta Mina, Mina za a kwana ba a wucewa. Ranar Arfa za a isa Arfa, ba za a wuce nan ba, nan za a tsaya, ba za a bar wurin ba sai da magriba. Abinda annabi ya nan shi za a yi. In magriba ta yi ba za a yi sallah nan ba, za a zo haka ka ci gaba da aikin ba abin da ya canza. Kuma fararen kayan da yake sa ba ɗinka kuma yau su muke sawa, sai dai namu su fi haske saboda farazon, ko ba haka ba? Su fi kwantawa saboda guga da dutse da kamfuna na yanzu masu yi abu da auduga mai laushi, amma su ɗin ne. To ai loud speaker, a'a. Duk wannan su ake ce misali. To Shatibi yayi wannan bayanan masu kyau a cikin I'tisam. Sannan yana da al-Muwafaqat. Shi kuma al-Muwafaqat sai ta'silin usulul fiqh da maqasid. Tafai ne da in ka kai matsayin malami dole ne ka karanta su, in baka wasu abubuwa na addini wala ba za ka gane su ba. Shi yasa Rashidu Rida yake cewa duk abin da a cikin maktaba ta Alƙahira bai kai wannan littafin guda biyu. Yace minha i'timadum ala al-ahadith al-wahiyah ad-da'ifa.
Shatibi kenan ya ce daga cikin matsalolinsu suna dogara da hadisai marasa ƙwari, masu rauni, wal maktubu fiha ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da waɗanda aka ƙaga su aka yi ƙarya su ga manzon Allah, wallati la yaqbalu ahlu sina'ati alhadith fil bina'i alaiha, irin hadisan da masanan hadisi ba su iya dogara, ba su gina komai a kansu. Ka hadisin iktihal yawm Ashura, kaman ruwaito hadisin shafa kulli ranar Ashura, shafa turare, sasabbin tufa da cika ciki, duk wannan babin duk ƙarairayi ne. Wa ikrami dikil abyad, kaji wani hadisi wai a girmama farin zakara. Me bambancin farin zakara da jan zakara? Wa aklil badinjani bi niyya, in ka ci yalo da niyya mai kyau zaka samu kaza za kaga duk wannan iskanci ne ma da zindiƙai da ke su bata mana addini. Wannan nabi sallallahu alaihi wasallam tawajada, cewa manzo Allah ya dan rausaya, wa hatazza inda sama'i, manzo Allah ya rinka girgiza lokacin da ya ji ana zikiri, hatta saqatar rida'u min mankibai, sai da wai alkyabbar da yake sa ta faɗi, sai da Abubakar ya ɗauko yana azami shi, kuma ashba zalika. Shatibi ya ce da irin waɗannan hura ɗin shiriri ta wanda ɓata addini. Wala hadithu da'ifatu al-isnadi la yaghlibu ala dhann anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala. Yace duk hadisin da isnadin sai ke da rauni, mafi rinjayen zato bai nuna annabi ya faɗe shi, don bai yiwa annabi ya faɗi magana ta addini wanda muke da buƙata da ita, kuma Allah ya hana mata isuwa gare mu ta yin ingantatta, da Allah bai tsara addinin ba. Fala yumkinu an yusnada ilayhi hukmun ilayha hukmun, zaka bayyuwa a jingina mu hadisi mai rauni hukunci. Zaka duk wanda ka jira ta muna aiki da hadisai masu rauni, to idan hadisan raunin su bai da tsanani, sannan suna maganan falala ta abubuwan da an san su addini, to da sauƙi. Amma hukunci a gina hukunci a hadisi mai rauni, ba wani malamin suna da ke haka har abada. Fa ma zannuka bil ahadith al ma'rufa al kadhib, ya ce to ina ga hadisan ƙarya, wannan muna magana masu rauni ne, to ina ga na ƙarya. Na'am, alhamilu ala i'timadiha fil ghalib innama huwa ma taqaddama min al hawa al muttaba. Yace eh gaskiya kam abin da ke sa su dogara ga hadisan bisa galibi shine cewa wato suna son zuciyar da suke dogara gare shi, shi ke sa su bi hadisan. Kaga yanzu ya kawo mana abubuwa guda uku da ‘yan bid'a ke yi game da nassi ko? Na farko shine wato su ɗau ƙur'ani su bar hadisi, su ce mu ƙur'anawa ne. Na biyu, su yi imani da sashen aya ko hadisi su bar sashi. Na uku, su yi ƙarya su jingina ma annabi. Mun ƙare da wannan? To rabi'an, ga na huɗu nan. ذكر الله تعالى رابعا كتم النصوص. Akwai hadisi sai a ɓoye shi, a ƙi kawo shi sam, a ƙi bayyana shi. Sai ka ga mutum ya yi magana ta awa guda, amma umdar wannan babin hadisi ne a Bukhari ba zai kawo shi ba, saboda iya kawo shi zai wargaza shi abin da ya kawo, kuma shi ne ingantaccen hadisin da ke a cikin babin. Kutubur rijal, wani ma a cikin Alkamil na Ibn Aqil da Almajruhin na Ibn Hibban, littattafan da dama an kawo hadisi cikin su ne don abu ga matsalar su, sai ya ce ɗauko hadisi ya bar hadisin Bukhari da Muslim. Shine katmun nusus, ko ya nusus. Allah ce zakar Allah ta'ala anna Ahlul kitabi kanu yaktumuna al-haqq. Allah ya faɗi Ahlul kitabi cewa sun kasance suna ɓoye gaskiya. Wala yuzhiruna minhu illa ma tahawahu nufusuhum. Ba su bayyana gaskiya sai wanda ta yi daidai da su rayukansu. Wa qala ta'ala: ya ahlal kitabi lima talbisuna al-haqqa bil batil wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamun. Ya ahlal kitabi, ya kuma abu littafi. Ana fi girmama su ne Allah yake. Saboda kaga ce musu ma abutan littafi annabi masu ilimi ne. Sannan masu daraja ne don Allah ya sauko musu da littafi. Su ba jahilai ba ne, su ba wulakantattu ba ne, amma kuma ana musu wazi ba su karɓa. Don haka sai Allah na istiltafin su, yana ga musu: ya Ahlul kitabi lima talbisuna al-haqqa bil batil.
Don me kuke cakuɗa gaskiya da ƙarya, ku faɗon su, ku ɗatun su, ku taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamun, a haka kuma ku koyi gaskiya kuna sane? Za ka sai a ɗauko hadisin Bukhari gajere, sai a ɗauko wani hadisi wanda ƙila Bukhari ya kawo shi cikin ɗaya daga cikin littafansa na rijal, ko kuma wani ma cikin kutubun tarih, ila Tabari ya rawaito shi a cikin Tarihul Umam wal Muluk. Shi kuma yana da tsawo, ga wannan gajere ingantacce, ga wancan bai tsawo, sai a kawo dogon nan sai a ce raji Sahih al-Bukhari. Alhalin kaje Bukhari kuntu kamar da shi ake da hadisin man kuntu maulahu hada Aliyu maulahu. Hadisi ne tabbatacce ingantacce, amma kawai yana maganar wilaya ne, sai suka bai da shi doguwar huɗuba. Shehu Zakzaky ya taɓa karanta shi a ƙasar biyu mai tsawo, wanda da shi ne muka fitar da tatsuniyar Gadir makunta. Tatsuniya ce zallarta, amma kuma ƙarshe a ce raje ka koma ga Sahih Bukhari. A ƙaunar tadlisi, an haɗa ƙarya da gaskiya kuma an ɓoye gaskiya. وقال تعالى: ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. Allah ce wala talbisu al-haqqa bil batil, kar ku cakuɗa gaskiya da ƙarya. Ƙarya ƙarya ce, gaskiya gaskiya ce, ko da bar shi a muhallin shi. Wa taktumul haqqa, kuma ku koye gaskiya, wa antum ta'lamuna, kuna sani. Haka Yahudawa Allah ya zarge su da dagangan suke koye gaskiya. Shi musulmi yan bid'a suna wani da gangan sai su koye gaskiya. Sai ce wa kad iqtada al-mubtadi'atu bi ahli al-kitab, yan bid'a sun yi koyi da ahli al-kitab, wa akhadhu bi nasibin wafir min tilka sifati al-madhmuma, sun samu rabo, sun ɗauki rabo mai yawa na wannan muguwar sifa ta ɓoye gaskiya da cakuɗa ta da ƙarya, sun ɗauko ta daga ahlul kitab. ولهذا قال وكيع بن الجراح: أهل الكتاب يكتبون ما لهم، أهل العلم يكتبون ما لهم وما عليهم، وأهل الأهواء لا يكتبون إلا ما لهم. Yace masu ilimi da abin da ya masu daɗi don da bai masu daɗi ba rubuta su. Wa ahlul ahwa'i la yaktubuna illa ma lahum. Su ɗan bid'a ba su rubuta sai abin da ya masu daɗi. Da haka in dai gaskiya gaskiya ce, ko bace mana daɗi ba, za a karanta ta, za a faɗe ta, za a rubuta ta, ba a musu ta. Sannan ko da tana sukan mu, ba yanzu ne muka gama faɗin jahilan cikin musulma annabi ƙarya ba? To kaga in muna son zuciya kan sai mu ce ai Ahlus sunna ba su ba gaskiya ba ne, suna yi, amma jahilai a cikin su ko marasa tsoron Allah. Wa qala Ibn Hazm rahimahullah: wala ara dinan mimman yuwassiqu riwayatan idza wafaqat hawa. Yace ba ga wanda ya tafshi tafshin addini, mai raunin addini, irin wanda zai inganta riwaya da ta yi daidai da sauransa. Wa yuhinuha idza khalafat hawa, in ta saba sauransa sai ya raunana ta. Amma ya tamassaku fa'ilu hadha min ad-din illa bit tala'ub. Yace wannan addinin su wasa ne kawai. Kun ga wannan yan bid'a suna zargin malaman su hadisi da shi, kuma ƙarya suke. Malaman hadisi yaktubuna ma lahum wa alayhi. Duk abin da ya zo, in ka ga ruwaya an raunana ta, bibiya ka gani ga dalili, ba haka kawai rin ta zo. Yanzu misali, ruwayoyi da yawa ɗan bid'a zai kawo ruwaya, malaman suna ce wannan kan ce wannan kan gaskiya ce. Shi yasa suna sassauci ga karɓar ruwayoyin wasu 'yan bid'a kamar khawarij, don khawarij manyan 'yan bid'a ne amma ba su ƙarya, saboda su ku auren su sun tsananta ga laifi ko wani iri, har da ƙaryar. In kai ƙarya kayan ta musulunci, to kaga ba wani su ƙarya ke. Shi yasa Bukhari ya rawaito hadisi Ibrahim Hittan ga abin da zai masa raddi da shi. Aqidar khawarij sai zai ma raddi, sai ya rawaito hadisin dan khawarij zai yi raddi a kansa. Da mun dai mun yarda da ruwayoyin khawarij babu ƙarya a cikin su. Sabanin yan Shi'a, su da suke bauta ma Allah da yin ƙarya, da jahilan Ahlus sunna wanda suke ganin ma annabi ƙarya ba laifi ba ne in don a taimake shi. Nahnu nakdhibu lahu la alayhi. An muna yi masa ƙarya ne don ta amfani addini, ba muna masa ƙarya ne wanda za ta cuta masa. Wani ya je ya ƙirƙiro In ka karanta Fatiha Allah zai maka kaza, wanda ya karanta Bakara Allah zai maka kaza, har suratul Nas, kowace sura. Aka ce ina ka samu wanda ya ce ai muna ɗan ƙaga irin wannan ne don mu taimaki addinin Annabi, a dawo mu Qur'ani, mutane sun bar Alqur'ani. To shi Alqur'ani gaskiya ne, sai ka kare shi da ƙarya. Wa qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, wato Ahlus sunna shi yasa kan ji dole su baje ta Ibn Taymiyyah. In dai ana maganar tafarki ne na sunna da na bid'a, dole ne a kama maganar Ibn Taymiyyah, saboda ya fayyace abubuwan dalla dalla. Kuma in kuka kwantar da hankalinku, za ku isku duk inda ya magana tana da wani haske na ilimi na musamman. Ku lura da haka. Don wallahi yanzu a wannan littafin da za a goge sunan Ibn Taymiyyah gaba ɗaya, a bar nuqula ɗin kawai, a ce wa qala ahadul ulama, wani malami ya ce, wallahi muna fara karanta tun sadara ta biyu za mu ci wannan magana Ibn Taymiyyah ce, saboda hasken ilimi da ke cikin magana na musamman. Wannan kuma baiwa ce daga Allah da tsayuwar da ya yi wajen cewa sai ya raya suna Annabi, ya warga da bid'a. Ibn Taymiyyah ce fala tajidu qattu mubtadi'an illa wa huwa yuhibbu kitmana nusus. Ba za ka taɓa samun wani ɗan bid'a ba face sai yana jin daɗin a ɓoye nassoshi allati tukhalifu wa yubghiduha, wa'inda suka saba musu kuma yana kyamar su. Don haka yanzu in ba ash'ari ya zo baya so ya ji kana yin kawo su ayoyin istiwa'i, sai ji duransa bai daɗi ba, tare da ya yarda da Qur'ani kuma ayoyin so yake murguɗa su, amma dai bai ma so a kawo su. Ka gane ku? In ka zo ga hadisan sai da ayoyi masu magana wasu sifofin Allah, yadullahi fawqa aydihim, irin hadisin khalaqtuka bi yadayya da sauransu, ba su so, kyama suke. Duk ɗan bidiya akwai hadisin da bai ma so ya ji an faɗe shi, akwai ayar da ma bai so a karanta. Nan gaba kila zai kawo wanda ya ce da ina da iko da na goge aya kaza cikin Qur'ani. Wa yubghidu izharaha, dan bid'a baya son a bayyana wayannan nasoshi, wa riwayataha wa tahdith, bai son a bayyana su, bai son a karantar da su. Don haka duk ɗan bid'a akwai hadisin da shi bai son a karanta su, kuma yana jin haushin malaman hadisi don me suka kawo su. Wa yubghidu man yaf'alu dhalik, in kana karantar da hadisai dan bid'a yana kyamar ka. Kama qala ba'd salaf mabtada ahadun bid'atan illa nuzi'at halawatu al-iman min qalbi. Wanda wani cikin magabata ke cewa ba wanda ya taɓa kago bid'a sai Allah ya cire daɗin imani daga zuciyarsa. Za ka bai jin daɗin sunna tunda bid'a ta riga ta mamaye shi. Wa qala aidan, ko Shaykhul Islam ya faɗa wannan magana ta Abu Jaladi na 20 wanda zai kawo nan gaba kuma cikin Dar'u Ta'arud mujalladi na 5. Yace wa min al-ma'lumi annaka la tajidu ahadan, sannan ne abu ne cewa ba za ka samu wani mutum ba mimman yaruddu nususal kitabi was sunnati bi qawlihi, wanda zai ture aya ko hadisi da maganarsa ko maganar wani malaminsa ko mai gidansa, illa wa huwa yubghidu ma khalafa qawlu, sai yana kyamar abin da ya saba ma maganarsa. Don haka duk hadisin da ya saba ma maganarsa ko ta malaminsa bai so. Wa yawaddu anna tilka al-ayata lam takun nazalat, yana buri ina ma Allah bai saukar da wannan aya ba don da ya kawo ta yaki ta mutane. Ka san akwai ma malamin da ya wallafa tafsiri, tafsiri akwai shi kasan nan, a cikin ke cewa usulul kufr shine bin Qur'ani da sunna. Usulul kufr, juwa sun kafirci da bin Qur'ani da sunna. Wa anna zalika alhadith lam yarid, sai riƙa wai inda dai hadisin nan ma ba a kawo shi. To Annabi zaka cewa dan me ya faɗa? Ko sahabin da ya jo daga Annabi, ko tabi'in da sahabi ya koya ma, ko tabi'i tabi'i wanda ya jo daga sahabi, ko Imam Bukhari da ya ruwaito daga malamin sa ya rubuta, waye mai laifi a cikin su? Walau amkana kashfu zalika min al-mushaf la fa'al. Akwai dan bid'a da indiya na ko akwai ayar da ya goge. Qala ba'd salaf mabtada ahad bid'atan illa kharajat halawatu al-hadith min qalbi. Wani cikin magabata ce duk wanda ya kago bid'a Allah zai cire daɗin hadisi daga zuciyarsa.
Sai zan tatsuniyoyi kawai ke burge shi. Wakila an ba'd ru'us al-jahmiyya, imma Bishr al-Marisi aw ghayrihi. Akwai wanda daga cikin manyan 'yan ƙungiyar Jahamiya, wanda Bishir al-Marisi ko wani ba shi ba, annahu qala: laysa shay'un anqasu li qawlina min al-Qur'an. Ba abin da ke rage maganar mu muhimmanci kamar Qur'ani. Fa aqirru bihi fi zahir, to ga hili ku ce ku da Qur'ani, thumma sarrifuhu bit ta'wil, sannan ku canza shi da tawili. Yau wace rana muke? Laraba ko? Sani ba in zai yi mu lecture mana muka yi alƙawari ta tawili zuwa ran Asabar. Domin Lahadi in Allah so zai yi tafiya aikin umra, in Allah ya tabbata. Zan raka 'yan yaranmu da za su wakilci Najeriya a gasar karatun Qur'ani ta duniya a birnin Makka. Lahadi nake sa ran tafi. So in yana yiwuwa za mu sanar Asabar sai mu yi lecture. Saboda alƙawarin tun na Shawwal ne. Kai ya ƙara kuli ko ya kuka gani? To ku ga masu masallaci Abubakar Sadiq su tuntuɓe ni mu daidaita. Don a tabbatar da lokacin Asabar. A ba na masallacin ku ba ne. Masallacin Abubakar Sadiq wancan da yake sabon titi yake cewa an titin gidan Uban Doma. Wurin Gumi. Su ne wannan alƙawarin da muka yi laccan goron sallah. To in dai mun daidaita akan wannan ranar, insha Allah za su. Ba wannan maganar ta sa don muhimmi ne musan maganar tawilin. Muhimmi ne. San tushensa da asalinsa da yadda ake yin sa da inda ya halatta da inda bai halatta ba, da yadda Qur'ani ya amfani da kalmar tawili, da yadda hadisai suka yi, da yadda aka caccanza abin in bid'a suke ta amfani da shi suna lalata shi. Wannan muhimmi ne domin gyara mana aƙida.
Amma ba malam, suna ɗaukan cewa duk wani ɗariƙa ko ɗariƙa agent ne, wakili.
To ai ranka ya daɗe, duk wanda yake watsa abu agent ɗinsa ne. Mu yanzu agents ɗin sunna ne, duk ta muna karanta.
Saboda ina da wannan magana, hulɗa na da shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Sudan. Muna hulɗa, ya nuna min ma bai jin Turanci.
To.
Kullum muke hulɗa sai dai haka nan haka.
Haka na haka da ɗan larabcin da ka iya.
Eh, sai muka tafi tare. Muka tafi tare wajen ba sai daga ya ba da British passport.
British?
Eh? Na ce, "A, ya Sheikh."
أنت قلت لي لا تعرف الإنجليزية، كيف وأنت بريطاني؟
Sai murmushi. Na ce, "Ai, you are dealing with diploma." Bai san ina bin shi ba. Na ce, "Ya kai, kana ka ce mini ba ka da Turanci, amma ga British passport." Wanda yake British, ka samu British visa ma, inda ka san Larabawa ne.
Ba ƙaramin abu ne bare ka zama British national.
Ba ka jin Turanci ba, ba su baka visa zuwa Ingila. Sai shi.
Allah ya sauwaka. His Excellency yana ba mu labari ne da ke tabbatar da cewa to da yawan su agents ne Turawa ke turo su. Shi da yake magana da wani da ya hulɗa da shi a wata ƙasa ta Laraba da ya zama ambassador. Ya nuna masa ma bai jin Turanci. Ashe wai ma ɗan Ingila ne. Balarabe ne amma ɗan Ingila, ka zama ɗan Ingila ba Turanci. To saboda yana agency yana ɓoyewa. Allah ya sauwaka. Akwai tarihi da yawa na irin waɗannan da Turawa ke training suna watsuwa a Algeria, a Sudan, a wasu ƙasashe na musulmi. ويقال إنه قال: إذا احتجوا عليكم بالحديث فغالطوهم بالتكذيب. Wannan ɗan bid'a yake cewa idan Ahlus sunna suka kawo muku hadisi, ku ƙaryata. Faghalituhum bitakdhib. Ku yi hujja da su akan ƙarya, ku ba ku yarda da hadisi ba. Wa idza ihtajju bil ayat faghalituhum bit ta'wil. In suka kafa hujja da aya, kan ku ƙaryata ta ita. Sai ku yi tawili, ku ce, "Ba haka ne. Ai ga abin da take nufi." ولهذا تجد الواحد من هؤلاء لا يحب تبليغ النصوص النبوية. Yace shi yasa za ka ga duk iri-irin waɗannan bid'a ba su so su ga ana isar da hadisan Annabi. Ya za ka kinkimo Sahih Bukhari, Sahih Bukhari yayi. Ba wannan ba ne, ba Sahih Bukhari ne matsalar su ba. Hadisi ne ba su a karanta. بل قد يختار كتمان ذلك والنهي عن إشاعته وتبليغه. Yace da yawa ma yakan iya zaɓar a ɓoye hadisan, yana iya hani ma daga watsa su. Khilafan lima amara Allah bihi wa rasuluhu min at-tabligh anhu. Alhali Allah ya ce a isar da sako, Annabi ma ya ce a isar da sako daga shi. Wa قال ابن تيمية رحمه الله أيضا. Kamar kana hadisi ne ba dole kai hankali da jin sunan Abu Hurairah. Zaka inda ana maganar tafarkin sunna, labudda sai ka ji Ibn Taymiyyah, don ba wanda ya ba sunnar hidimar da ta taka wato kafar tasa ko alama. Yace huma mutalazimani, su biyun haɗe suke. Fa inna man labbasa al-haqqa bil batil, duk wanda ya rikirkita ƙarya ya haɗa ta da gaskiya, fa ja'alahu malbusan bihi, ya sanya ƙarya ta lulluɓe masa gaskiya, khafiya min al-haqq bi qadri ma zahara min al-batil fa sara malbusa. To akwai gaskiyar da dole ne ta ɓoye mishi, za ka sai ya zama rikitacce. Wa man katama al-haqqa, sanadu ne ɓoye gaskiya, ihtaja an yuqima mawdahu batilan, dole ya kawo ƙarya ya aje madadin. In kake kawo gaskiya, dole ka kawo ƙarya ka aje madadin. Falaysa al-haqq fayulbisu al-haqq bil batil, sai ya rikirkita gaskiya ya taka ta da ƙarya. ولهذا كان كل من كتب من أهل الكتاب ما أنزل الله. Yace don haka ne cikin ahlul kitab duk wanda ya ɓoye abin da Allah ya saukar, fala budda an yuzhira batilan, dole ne sai ya bayyana banna. Wa haka da ahlul bid'ah, haka su ma yan bid'a su. La tajidu ahadan taraka ba'd as-sunnah, ba ka taɓa samun wanda ya bar wani ɓangare da suna cikin su, allati yajibu at-tasdiq biha wal amal, wanda ya wajaba a gaskata ta, ya wajaba ya yake da ita, illa wa fi bid'atin, sai ya faɗa cikin bid'a. Wala tajidu sahiba bid'atin illa taraka shay'an min as-sunnah, ba ka samun ɗan bid'a sai ka tarar da yana barin sunna. Wannan gaskiyar magana ke. Kun ga yanzu abu huɗu ya kawo mana game da yadda yan bid'a ke ta'amuli da nassi. Ko na farko me ku kawo? Karɓar ƙur'ani a yadda da hadisi ko? Na biyu, a yadda da wani nassi a bar wani, haka ne ko ba haka ba? Na uku, a ƙago hadisan ƙarya. Na huɗu, a ɓoye gaskiya, a ɓoye nassi. To za ku ga na biyar shine tahrifin nusus. Ga nassin an zo da shi amma a canza shi. Ba nan insha Allah za mu kawo muku misalai, shi ma zai kawo, kuma za mu kawo daga cikin inda suke faruwa yanzu haka tare da wa'anda social media ke kawo mana da wa'anda ana kawo su ga tashoshi kuna ji. Na shida shine su kawo nassin amma ba don sun yarda da shi ba, don dai su jingina su bayyana tasu ɓanna. Ko yau na ji wani hadisi irin wannan daga wani ɗan bid'a daga nan gabas cin. Na bakwai, su ce ba su yarda da hadithul ahad, hadisi sai ya zama tawatur muke tabbas. Mu saboda kawai gangare hadisi muke so, ba mu karɓa ahad, ta duka tura hadisi. Na takwas, su soki hadisi sahabban annabi don su samu damar ture hadisinsu. Na tara, su bi mutashabihat, wanda shi ma bayani ne mai tsawo kuma mai yawa mai amfani. Na 10, za ka isko ko dai ba su san harshen larabci ba ko ba su ɗabbaka shi. Da yanzu za ka isko 'yan bid'a sun fi ahlus sunna ma yawan zuwa su yi karatun lugar arabiya a jami'o'i, amma tare kaga ya yi karatu ya ƙware ɗin, amma larabcin bai amfane shi wajen gane maganar manzon Allah, larabcin bai amfane shi wajen gane inda aya ta nufa. To shi nan ma ya magana yadda suka jahilci arabiya, mu kuma sai mu ce eh, ko sun jahilce ta ko sun yi tajahulin ta, don kana jahilta abu sannan kana tajahulin abu. Tajahulin abu shine man tasala, ka san da abu kai kamar baka san da shi, suna wannan. To in muka zo ga wannan, mun kai ƙarshen wannan asuli na biyu, sai mu koma ga wato asuli na uku, wanda shi ma dai karatu ne mai tsawo. Muna roƙon Allah mu suke tsawaita rayuwar mu kammala littafin cikin nasara, mu sanya wani mai amfani irinsa. Bai da nace muku in Allah ya so wannan sati zan tafi aikin umra, in Allah ya tabbatar da tafiya. Mun san tafiya Allah ke tabbatar da ita. Kuma na ga muku abin da zai kai ni shine rakiyar ɗin takararmu da za su wakilci Najeriya wajen gasar karatun Alƙur'ani mai girma ta duniya da za a yi a cikin masallacin Makka. Muna roƙon Allah ya ba su nasara, Allah sa mu je lafiya mu dawo lafiya. Wannan karo ma har da mata. Da ba su mata ba su shiga gasa a Saudiya. Daga bana za a fara ba, kuma za mu je da namiji biyu da mace biyu.
Fatan muke kowa a gefen sai ya ɗauki kambe na ɗaya, duk da musu abu ne mai wuya, amma ba da mun nan mun yi na ɗaya, nan mun yi na biyu, nan mun sake na biyu, nan mun yi na uku, babu ne. Sai mun ɗauko gaba ɗaya ko?
Insha Allah.
Ai mun sha ɗaukowa, mun sha ɗaukowa. Ba da daɗewa ba Gwani Kabir ɗan Kano ya ɗauko na ɗaya a duniya. Bayan sa ɗan Sokoto Gwani Nura, wanda a dalilin haka aka bashi wurin Sokoto, shi ma ya ɗauko kambin Alkur'ani na duniya. Ana yi. Bara ma da muka je ɗan Kano na biyu yayi, ɗan Chadi ya buge shi. Malam, nan na gaskata wallahi 'yan Saudiya suna da adalci. Domin na saurari karatun ɗan Chadi, na saurari karatun ɗan Saudiya, na saurari karatun ɗan Najeriya. Wallahi su uku da duk wanda ka ba na ɗaya ba mai jayayya. Amma a haka suka ba ɗan Chadi na ɗaya, suka ba ɗan Najeriya na biyu, suka ba ɗan Saudiya na uku.
Ya zama dole.
Yabon gwani ya zama dole. Allah ya mana muwafaqa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.